Don ilmantarwa a gun maza har mata. Manya da yara ba warewa, yau ga shirin ku mai wayarwa don ci gabanmu mai ɗorewa domin mazan mu kai har mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Ta shafi dukkanin fannonin duk rayuwar mu har addini har ma da ilmukan zamani domin samari har 'yan mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata.
Masu kallon Afirka TV3 a ko'ina a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na fagen gasa. Shirin da ke zuwa mai kallo a dukkanin yammacin ranar Laraba a irin wannan lokaci domin fafatawa a cikin gasar musabaka ta Afirka TV3 da ake yi mako-mako, wanda ƙarƙashin wannan shiri akan tanadar wa mai kallo tambayoyi 14 ko 24 domin ba da amsa akan su. Da yawa daga cikin masu bugawa sukan yi ƙoƙari su amsa tambayoyin da aka nemi su amsa daidai. Tambayoyin dai sukan ɗan zama mabambanta ga juna, inda zaka tada wata tambayar tana da alaƙa da addinin musulunci. A ilimin addinin ma wata tambayar ta Ƙur'ani ce, wata kuwa ta hadisi, wata kuma ta tarihin manzo ko kuma kisa ta annabawan da suka gabata. Haka zalika rayuwar mu ta yau da kullum, kamar yadda yake zuwa a takin shirin a kowane mako mukan taɓo ta. Wata ran tambayar ta yi alaƙa da lahiya uwar jiki, wani lokaci kuma ka tadda tambayar tana da alaƙa da nahiyar mu ta Afirka. Ƙasashenmu na Hausa ba a basu baya ba wajen yin tambaya akan su al'adar Malam Bahaushe ko kuma harshensa. So da yawa akan kawo hotuna na magabatanmu da aka yi a ƙasar Hausa, ko dai wa'inda sun yi rayuwa sun wuce ko kuma wa'inda suna nan amma sun ba da gudunmuwan da ba a iya mance su, ta hanyar tambayar 'yan uwana matasa ko kuma duk wanda ya shigo shirin, shin waye wannan? Akan kawo wasu daga cikin kayan abinci ko kuma wasu halittu na daban da ba jinsinmu na bani Adam ba, a yi tambaya a kayi, inda za a iya tambayan mutum mai ke cikin wannan hoto. Wa'annan da ma wasu daga cikin nau'uka na tambayoyi da ba mu ambace su ba, kamar tambayar lissafi ko kuma wasa ƙwaƙwalwa, su ne abubuwan da shirin ku na fagen gasa isa ba kawo muku a kowane mako. Yau ma dai ku daɗa gyara zama sannan ku lalubo wayoyinku na salula domin fafatawa a cikin fagen gasar, wanda ni ina ku Umar Alhaji su zan kasance da ku a tsawon shirin har zuwa ƙarshen sa in Allah ya nuna mana. In san samu ne kuma ya zamanto an fafata a amsa tambayoyi 24 da nake da su a wato a tsarin tambayoyi. Muna tunatarwa ga masu kallo duk lokacin da suka bugo waya su yi ƙoƙarin jin mu ta ainihin waya ba ta talabijin ba. Duk lokacin da mai kallo ice sai ya ji sautinsa ta talabijin, to zai iya samun tangarɗa ko kuma cikas, yanda zai zamanto maganar da muke mas ba za ta je masa da wuri ba. Haka zalika shi ma kan yi magana ba za mu ji ta a nan da wurwuri ba, sai ta ɗauki wasu sakwanni, ya Allah har ma zuwa sa'a ko in ce minti ɗaya kafin magana ta ta zo mana mu fahimce ta mu sake maida masa. Jinjina ga waɗanda suka yi ƙoƙari a fagen gasa wanda ya gabata, domin satin da ya gabata ba mu samu kawo muku fagen gasa ba, muna cikin watan Rabiul Awwal inda aka yi shirye-shirye da dama da suka shafi waton halayen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da kuma kasantuwansa abun koyi, saboda a wannan wata ne aka haifi manzo ɗan gata. Mun ɗauke da rusai da dama akan rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ya hana mu gabatar da shirin a makon da ya gabata. Amma a wancan mako na ƙarshen shiri da muka yi, akwai 'yan uwa da dama da suka shigo cikin shirin, sannan kuma suka yi ƙoƙari wajen ba da amsa tambayoyin da aka tambaye su. A kai tsaye yanzu za mu buɗe layin waya. Mai kallo zai ga cewa akwai wasu akwatuna ƙanana ƙanana guda 24 a jikin akwatin talabijin ɗinsa, inda a wayannan akwatunan kuma zai ga tambayoyi a cikin kowane akwati. Daga lokacin da kaga cewa an jaye tambaya daga cikin wani akwati, to wani ya amsa ta ko ya yi ƙoƙarin amsa ta har an ji tambaya a duniya. So za a iya dakatar da wannan tambayar, watakil ta dawo bayan wasu shekaru, watakil kuma ta tafi kenan. Har yanzu dai tunatarwa ga masu bugo waya ƙoƙarin ba da sunansu a inda ake tarbar wayoyin nasu. Nan kuma in sun shigo a yi ƙoƙarin ba mu jihohi, tunda akan samu daga kowace ƙasa mutane su shigo daga jihohi mabambanta.
Kai tsaye yanzu haka layin mu abu ɗaya yake, layin da ke karewa da lamba 2. Mai kallo zai ce an yi ta canza wa fagen gasa layi a satin can da ya gabata yayi da mai 3, kafin shi yayi da mai karewa da 9. To wannan karan dai za ku same mu a lamba mai karewa da lamba 2. Haka zalika na san yan uwa abokan aiki za su yi ƙoƙarin fidda muku ita wannan lamba domin ku ganta. A wasu lokuta mukan ɗan ɗauki wani tsari na ba da amsar wasu tambayoyi, kamar tambayar da la'alla ta zo ba a amsa ta ba ta sake zuwa aka maimaita ta, to mukan yi ƙoƙarin ba da amsar wannan tambaya, inda mukan yi ƙoƙarin ba da amsar ta don ya zamanto masu kallo sun ƙaru da ita. Amma ga tambayoyin da mukan yi masu kallo su amsa su, to mafi yawa babu wani dogon ƙarin bayani. Yanayin yadda ake tsara tambayoyin dai zai iya baiwa mai kallo cewa ƙoƙarin Africa TV shine karantar da shi, inda a yunƙurin karantar da shi ɗin zai ga an taɓa masa fannoni daban-daban na rayuwa, wasu lokuta fannin kiwon lafiya da za a jefo masa tambaya ɗaya ko biyu. Wasu lokuta kuma idan muka shiga tarihin annabawa, babban darasin da muke son a ɗauka a ciki shine so da yawa za ka ji an ce mutanen annabi wane an hallaka su da abu kala kaza, domin idan akwai mai yin irin wannan mummunar tabi'a wadda ta sa aka hallaka mutanen annabi wane ko annabi wane, to a nisance ta. Nisanta wannan mummunar ɗabi'ar zai iya watan kawo a samu tsira. Mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mana Allah, duk irin ta'asar da wani al'umma ta yi ba za a Allah kar ya hallakar da ita irin yadda ya hallakar da al'ummu da suka gabata, daga waɗanda aka musu tsawa suka faɗi suka mutu, sai waɗanda aka yanko ƙasa aka kifa musu, haka zalika sai waɗanda aka hallaka da ruwan dufana, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Qur'ani, ko waɗanda mutanen annabi mun kama su da irin laifin su. To mun fara samun waya. Assalamu alaikum Malama Sadiya daga wace jiha?
Hello?
Muna jinki Malama Sadiya, daga wace jiha kuma tambaya ta nawa?
Kaduna. Wace namba ta ɗaya.
Tambaya ta ɗaya. To ki saurare mu ta waya, ki rage ƙaran akwatin TV sai mu karanto miki tambayar. Ga tambaya ta ɗaya ne yanzu a sako mana ita, tana cewa ƙarasa wannan hadisi.
To.
Hadisin shine man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi.
Eh?
Ki ƙarasa wannan hadisi da aka rubuto kuma na karanto shi.
Hello?
Na ce Malama Sadiya ta yi ƙoƙarin jin mu ta waya sannan ta rage ƙaran akwatin talabijin ɗinta.
Ina ji.
To wannan hadisi zaki cika ta mana mai cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi.
Ina ji yanzu. Fa in lam yastati fa lisanihi wa zalika adafu al-iman.
To kin ɗan yi tsallake, amma za a karɓi wannan amsa taki Malama Sa'adiyya.
Wa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika adafu al-iman.
To mun gode ƙwarai da gaske da ba da wannan amsa da kika yi. Ta yiwu ina jin akwai kuskure, ba shi ba ne ya fito a jikin talabijin, amma kuma abin da aka karanta zai zama shine daidai a tambaya ta ɗaya. A haka tambayoyin suke da sauƙi. Malama Sadiya kina iya aje waya, mun gode, sai mun haɗa da ke a wani shiri na gaba, kuma kin yi ƙoƙari sosai. A haka tambayoyin suke zuwa da sauƙi, karatuttuka ne da muka saba jin su a gun malamai yau da kullum. Wannan hadisi yana cewa wanda ya ga mummunan abu a cikin ku ya kawar da wannan abin da hannunsa, in ba zai iya ba da harshensa, in ba zai iya ba ya ƙi abin a zuciyarsa ko ya ƙyamaci abin a zuciyarsa. Wannan shine a wata mafi raunin imani. Abin da hadisin yake koyar da mu, yana koyar da mu cewa Allah ya kasa al'umma matakai-matakai ne. A lokacin da hukumomi ko jagorori suka ga wani abu na munkari, suna iya amfani da ƙarfinsu na iko su ladabtar da mai yi. Idan kuwa maluma ne suka ga wannan abun, ko masu wa'azi ko masu da'awa, su fito gidajen rediyo, gidajen talabijin su faɗa kan cewa hali kaza bai dace ba, ko da kuwa babu kama suna a ilimin a karantarwar addini. Wani lokaci akwai kira ba kama suna, sannan kira ba kama suna karantarwa ce mai mahimmanci. Annabi tsira da aminci Allah tabbata a gare shi kan iya shigowa cikin sahabbansa sai ya ce ma balu aqwamin, me yasa wasu mutane ne suke yin kaza da kaza da kaza? Ya san wanda ya yi laifin, amma ba zai zo ya kama sunan ya cikin jama'a ce masa me yasa wane ya kaza, me yasa wane ya kaza ba. A'a, shi wanda ya yin Sai ya zama an masa gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba, ko an masa hannunka mai sanda, sai ya zama ya gyara. Ga wanda kuma shi ba bai da ƙarfin kawarwa da hannu haka, bai da ƙarfin kawarwa da harshe, to idan ya ce zai ɗauki dukkan matakai biyu da suka gabata zai iya yin ɓanna. Addinin musulunci ya zo ne ya koya mana gyara ba ya koya mana ɓanna ba. To sai ya ƙi abin, ya ƙyamaci abin a zuciyarsa. Wannan shine mataki na uku wajen kawar da mummunan abu ko kuma munkari. Wanda ke matakin ƙin abu a zuciyarsa, idan ya ce zai ɗauki doka a hannunsa, to zai iya haifar da ɓannar da tafi ɓannar da yake so ya kawar. Da yawa daga cikin samarinmu da ake ɓata musu tunani aka sannan suka rasa isasshen karatu na addini, za ka tadda za su ce ai ana yin kurakurai a wannan gari ko a wannan ƙasa, kai tsaye sai su tafi matakin da ba shi ba ne matakinsu, sai su zo su ɓata 20, 10 bata gyaru ba. Allah ya ba mu fahimtar addinin sa, amin. Ɗaya kenan daga cikin tambayoyin da muka samu Malama Sadiya ta amsa mana daga garin Kaduna a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Tambayoyinmu na gaba suna da alaƙa da wato tarihin annabawa, sannan muna da tambayoyi da suke da alaƙa da biranenmu na nahiyar Afirka. Muna da tambaya da take da alaƙa da jagororinmu na al'umma da aka yi, sannan kuma muna da tambaya da take da alaƙa da lissafi. Haka zalika muna da tambaya da take da alaƙa da harshen Hausa tsantsa. Akwai ma dai tambaya da take da alaƙa da haruffan Larabci, inda la'alla tambayar za ta iya baka wasu watan haruffai ƙirgaggu. To mun sake samun waya. Assalamu alaikum Malam Al'amin. Daga wace jiha Malam Al'amin a Najeriya?
Daga jihar Yobe.
Daga jihar Yobe. Tambaya ta nawa a gurguje?
Ta uku.
Tambaya ta uku. To tambaya ta uku, alasa kayi yawo bayan Najeriya ka shiga wasu ƙasashe.
Eh.
To tambaya ta uku tana cewa meye sunan babban birnin ƙasar Afirka ta tsakiya?
Sunan babban. Na ban zai tambaye maimaita.
Meye sunan babban birnin ƙasar Afirka ta tsakiya? Da turanci ana ce masa Central Africa. Central Africa. To wayar Alamin ta katse kafin ta taya shi su lalubo amsa. In suka sake yin ƙoƙari za su iya shigowa shirin fagen gasa ko da ba a wannan tambayar ba, sai ƙoƙarin samu su amsa wata tambayar. Ƙasar Afirka ta tsakiya ƙasa ce da take da iyaka da ƙasar kudancin Sudan, sannan kuma take da iyaka da ƙasar Chadi da wasu daga cikin ƙasashen wato a tsakiyar Afirka. Babban birnin ƙasar. To ga waya mun samu kafin mu ba da wannan amsa. Assalamu alaikum Malam Muawiya, daga wace jiha a Najeriya?
Daga jihar Katsina.
Daga jihar Katsina. Tambaya ta nawa? To wayar Malam Muawiya ta katse kan ya zaɓi tambaya, kan mu karanto masa tambaya, kan ya ba mu amsa. Da fatan zai yi ƙoƙarin sake lalubo mu domin ya ba da amsa. Malam Alamin da ya shigo daga jihar Yobe kan ya ba da amsa, shi ma dai bayan ya ji tambaya wayarsa ta yi tutsu kuma ta katse. Kun ga dai yadda tambayoyin suke zuwa da sauƙi, ko kuma garuruwanmu da muke rayuwa a cikinsu, ko kuma wasu karance-karance da muke yi na ƙasa, ko kuma wato albarkatun da Allah ya azurta mu da su, sawa'un cikin kayayyakin gona ne, ko kuma tufafinmu da muke sanyawa ne, ko kuma abincin da muke ci. Har yanzu dai mun sake samun waya. Assalamu alaikum Malam Muhammad, daga wace jiha a Najeriya?
Tambaya ta bakwai.
Tambaya ta huɗu kace? Na Ta bakwai.
Tambaya ta bakwai.
To Malam Muhammad, ka yi ƙoƙarin jin mu ta waya ba ta akwatin talabijin ba ko?
To alaikum.
Wa alaikum salam. Wato da bai kamata a gaggawan fidda Malam Muhammad tambaya ba har sai ya fara jin mu ta waya.
Tambaya ta bakwai.
Tambaya ta bakwai tana cewa wace dabba ce take dira a cikin ruwa?
No. No.
Wani.
Matsalar da Malam Muhammad, za mu baka haƙuri nan gaba in ka sake ƙoƙarin shigowa cikin shirin Fagen Gasa ko kowane shiri, ka yi ƙoƙarin sauraron mu ta waya, sannan ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka domin mu ji juna da kyau. Sannan mu ɗan yi jinkirin saka tambaya har sai ga wanda layinsa ya yi kyau. So da yawa mutum zai ji tambayoyin wataran da ɗan abun mamaki, zai ce to me ya kawo dabbobin ruwa? Ruwa na cikin abin da Allah ya azurta mu da shi, sannan kuma ya sanya rayuwarmu tana da alaƙa da shi, yana da babban mahimmanci a cikin rayuwarmu. Idan ka ji an kira wata dabba a ruwa, ya kamata ya ƙara gode ma ni'imar Allah, Allah da ya sanya maka cewa bayan dabbobi na ni'ima ya maka wasu dabbobin a cikin ruwa wanda suke da daɗaɗan namomi domin ka ci, ka kuma gode ma Allah, sannan ka bautata masa. Masu kallo, kun dai ga da tambayoyin suke ta tafiya, za ku ga cewa yanzu kimanin tambayoyi guda uku an cire su a cikin akwatin saka lambar tambaya saboda zaɓensu da aka yi, ko dai wa'yanda aka zaɓa aka amsa daidai, kamar tambaya ta farko da Malama Sadiya ta amsa ta daidai ta hadithin wanda ya ga mummunan abu a cikin ku ikawar da shi da hannunsa, ko kuma wadda aka ji tambaya ba a kai ga amsa ba. To mun sake samun waya. Assalamu alaikum Malama Husna ko?
Eh.
To daga wace jiha Malama Husna, kuma tambaya ta nawa?
Daga Kaduna, wani tambaya na 10.
Tambaya ta 10. To tambaya ta 10 hoto ne, da sharaɗi kafin mu sa miki kina kallon akwatin talabijin?
Eh. Eh.
To za a sako miki hoton yanzu, sai ki faɗa mana waye a jikin wannan hoto. Na san zuwa yanzu hoton ya kawo miki. Kin ga wanda?
Na?
Kin ga hoton da muka nuna yanzu?
A'a.
To ki zuba ido a akwatin talabijin ɗinki, za ki ga hoto a kusa da inda akwatunan rubuta lambar tambaya yake.
To.
Kin gan shi amma baki gane ko waye ba ko?
Sai yanzu na gani.
Yau wato wane ne a jikin wannan hoton?
Na?
Waye a jikin wannan hoton? Wa sunan mutumin, me sunan mutumin da ke jikin wannan hoton? Ya taɓa yin shugaban ƙasa a Najeriya. To lokacin da aka ɗiba ma tambayar ya ƙare, a sannan Malama Husna bata samu damar amsa tambayar ba. Bawan Allah da muka nuna a jikin wannan hoto sunansa Alhaji Shehu Shagari. Ya mulki Najeriya ƙarƙashin zaɓe da aka yi, ya ci ƙarshen shekara ta 1979 har zuwa 1980 da wani abu. Kana daga bisani juyin mulkin soja ya sa ya rasa wato kujerar shi. Ɗaya daga cikin dattijai da suka yi ma wannan ƙasa ta Najeriya wato hidima. Har yanzu yana nan da rai, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya albarkaci a zuri'arsa, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya daɗe masa buɗi a rayuwa. Alhaji Shehu Shagari kenan. Babu dai dogon bayani da ya kamata a yi, ga waya ta shigo. Salamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Malama Ummu Aslam daga wace jiha, kuma tambaya ta nawa?
Tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu, duk da baki faɗi jiha ba, tambaya ta biyu tana cewa wani annabi ne ya roƙa wa yayansa annabta?
Annabi Musa.
Annabi Musa. To me sunan yayan nashi?
Annabi Harun.
Annabi Harun. Allah ya saka da alheri Ummu Aslam, kin amsa wannan tambaya daidai yanda ake so, har ma da ƙari akan abin da aka nema. Da fatan za ki ci gaba da kasancewa da shirinku na Fagen Gasa a ko da yaushe. Kusan addu'a ta soyayya Annabi Musa ya yi ma ɗan uwansa Annabi Harun, ko ya yi ma yayansa Annabi Harun, ta inda wato ya kasance ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya bashi waziri daga cikin iyalansa ko daga cikin 'yan uwan shi.
Sannan kuma ya ayyana kamar yadda ayoyi suka zo a cikin suratu Taha, ya ce ma Allah, Allah ka baiwa Haruna akhi, dan uwana Harun ya zama shine wannan annabin da zaka aiko ya taya ni isar da saƙon Allah. Ya roƙi Allah cewa Allah ka ƙarfafa damtse na da shi, in sa shi cikin al'amari na mu yi aikin wannan da'awa tare don mu gode maka da yawa mu kuma ambace ka da yawa. Su biyu Allah ya tura su zuwa ga Fir'auna. To ga wata tambayar, ko in ce ga wata mai bugo waya ta shigo. Malama Amina daga wace jiha kuma tambaya ta nawa? To wayar Malama Amina ta katse kafin ta zaɓi lambar tambaya. So wayannan annabawa na Allah, Allah subhanahu wataala ya aika su zuwa Fir'auna da mutanensa. Sannan kun ga yanda Fir'auna ya yi ta kai kawo da su. An dai samu manya-manyan masu sihiri da Fir'auna yake ji da su sun karɓi saƙon Allah daga bakin wayannan annabawa, sannan suka musulunta. Fir'auna ya alƙawarin cewa sai ya azabtar da su domin musulunta da suka yi da bin wayannan mutane da yake ganin cewa daga cikin raunanan kabila suka fito. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. To wannan waya dai ta leko ta koma daga shigowarta ta katse, da fatan mai ita za ta yi ƙoƙari ko zai yi ƙoƙarin sake gwada shigowa wannan shiri mai albarka. Haka dai Annabi Musa da ɗan uwan shi Annabi Harun suka kuɓutar da mutanen da suka musulunta daga damƙar Fir'auna da kuma azabtarwa da yake nufin yi musu, tunda ya yi alwashin cewa wa'annan malaman sihirin da suka musulunta suka bi Annabi Musa da Annabi Harun zai kille musu hannaye da ƙafafuwa. In an kille wa mutum hannun dama sai a kille masa kafar hagu. Suka ce duk dai in dai akan hanyar Allah ne mun yadda kuma ba za mu kauce ba. Da ya ƙarshe sun tseratar da 'yan uwan nasu. A tarihin Annabi Musa ya fi tarihin kowane annabi yawa a cikin Alƙur'ani. Sannan duk inda aka yi tarihinsa akan kawo ɗan uwan shi Annabi Harun. Don haka mu koma mu Ƙur'ani mu karanta mu san tarihin wa'annan annabawa. Da haka da haka za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo insha Allahu za mu ƙara buɗe muku layi domin ɗorawa daga inda kuka tsaya na zaɓar tambayoyi mu karanto muku. Da fatan ba za ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, sai mun dawo.
Gun maza har mata, gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata.
Dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa, ai za mu ci ta da mu masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai. Ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin ƙarshe, tsaka-tsaki koko na ƙasa, karɓar hayar gida, ofishi ko shago, ko ginawa kai kake so mu kula ma. Sassauta gudu ka zunguri birki daidai Nawa Properties Limited, kamfanin da ya shirya don samarwa, kulawa da sauƙaƙawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa. Kaɗan daga cikin gine-ginen da ke ƙarshen kulawar Nawa Properties Limited sun haɗa da Nawa Properties Develop Site da ke Kado District, babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sa'an nan New Complex da ke Area 10 Abuja, SHM Complex Mabushi Abuja, Hiba Plaza Gwarinpa da ke garin Abuja, New Water Complex Jabi Abuja, sai Concept Plaza da ke Gwarinpa Abuja, sa'an nan Nawa Industrial Complex da ke Idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sai Residential Apartment da ke Jabi Abuja Najeriya, sai MKK Plaza da ke Guda Abuja Najeriya da dai sauransu. Ta ɓangaren Wuye Mai Tama Districts, Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza da ke kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar da ke Wuse Zone 3 Abuja. Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 070 88 87 86 88. Ana iya samun mu akan 080 52 55 59 99 ko akan 080 36 56 19 39. Nawa Properties Limited, farin cikin ku shine namu. Nawa Properties Limited na ƙarƙashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK, Chairman Nawa Properties Limited.
Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata.
Yan uwa masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci na wannan shiri da muka tafi. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci mun buɗe waya, yan uwa da dama sun shigo sun ba da gudunmuwarsu a cikin shirin, musamman ma Malama Sadiya da ta amsa tambayar farko kuma ta amsa ta daidai. Malama Ummu Aslam ta ce ba za a bar ta a baya ba, inda ta mara mai uwarta baya ta amsa mana tambaya ta biyu mai maganar annabawa daidai. Haka zalika daga jihar Yobe Malam Alamin ya shigo, sai dai kafin ya kai ga amsa tambaya waya shi ta katse.
Malama Husna kan ma ina ganin ba mu samu, ok, bata amsa ba har lokacin ta ya ƙare, wadda aka nuna mata hoton Alhaji Shehu Shagari, shi ma dai mai sarauta ne a jihar Sokoto, sannan kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Da ma wani malami da aka mai tambaya akan dabbar da take dira akan ruwa kafin ya samu amsawa wayar ta kaji. Salamu alaikum, barka da zuwa Africa TV, Malama Fatima. Rahama ko?
Eh, Rahama.
To daga wace jiha, Malama Rahama, kuma tambaya ta nawa?
Daga Kaduna.
To yau 'yan Kaduna nan sun yi yawa ashirin. Tambaya ta nawa?
Tambaya ta huɗu.
Tambaya ta huɗu, alasa ba a riga ki ba, eh, ba a riga ki amsa ta ba. To tambaya ta huɗu tana cewa faɗa mana sunan mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam.
Maryam.
Nana Maryam alaihi salam. To mun gode sosai, kin amsa wannan tambaya daidai, Malama Rahama daga jihar Kaduna, da fatan zaki ci gaba da kasancewa da shirinmu na Fagen Gasa a kowane mako.
Salam.
Mun gode ƙwarai da gaske. A in uwa kun ga yadda tambayoyin da suke yin sauƙi sosai, Malama Rahama a cikin ƙasa da sakan 15 ta amsa tambayar da aka ainihin bata. Wannan tambaya dai tambaya ce akan mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Alƙur'ani cike yake da tarihin annabawa da salihan mutane da suka to mun sake samun waya.
Na?
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Hello?
Muna jin ki, Malama Aisha, daga wata jiha?
A zan tambaya na biyar.
Za a baki tambaya ta biyar, amma sai kin a rage sautin akwatin talabijin ɗin kin ji mu ta waya, sannan ki faɗa mana jihar ki.
Daga Kaduna.
To kina kallon talabijin? Tambayar hoto ce, idan ba kya kallon talabijin sai a canza.
Eh.
Kina kallo?
Eh.
To za mu sa miki hoto, in kin gani sai ki faɗa mana meye a jikin hoton.
To.
To an fara miki lissafi daga yanzu fa. Wayar Malama Aisha ta yi tutsu ta katse kafin ta ba mu amsa. Hoto ne aka fidda na waken suya. Sannan aka tambayi Malama Aisha ta ba da amsa a kai, kafin ta kai gaba da amsan cewa hoton meye sai wayar ta katse. Sai mutum mai kallo ya ce to kuma waken suya a fagen gasa, eh shine dai ake zuwa a jijjiƙa wata ƙasa a muku madara da shi, sannan kuma shine dai ake yin awara a cikin gida. Awara abincin Malam Yahaya kenan ko? Sannan da wasu abubuwan da ba a rasa ba. Waken suya yana da muhimmanci a rayuwar ɗan adam, ba ma ɗan adam kaɗai ba, ana sarrafa shi har a yi ma wato dabbobi amfani da shi domin su ƙara ƙiba ko kuma su yi mai. Ba fa na ce a fara ba dabbobin gida da ake da ba, sai an tuntuɓi likitan dabbobi ya faɗi me wani irin adadi za a ba su, sannan ya za a ba su, kowace ko harawa ce, ba harawa ko kowa za a ba su, ko kuma shi tsabar waken za a ba su. Tambayar da muke ƙarin bayani a kai wacce Malama Rahama ta amsa mana a gurguje ta mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, ga wanda yake karanta Ƙur'ani, ga wanda ya karanta tarihin wannan na Maryam, an kira ta a Ƙur'ani kusan a cikin suratu Ali Imran, haka zalika a suratu Maryam, sannan a can cikin suratu Tahrim a ƙarshe, ban da dai tabbas, amma wa'annan surori guda biyu na sama da na ambata an kira Nana Maryam. Akwai inda aka yi tarihin ta da ita da Sayyidina Zakariya, ko in ce Annabi Zakariya alaihi salam. Akwai inda aka yi tarihin ta ita da ɗanta Isa ɗan Maryam, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Mu'ujiza abar dubawa a nan shine wannan baiwar Allah ta haifi ɗanta ba tare da uba ba, wanda hakan ya sa wasu mutane suka ɓata suka wuce gona da iri, inda suka ce ai kai tsaye tun da dai bai da uba, sannan ya yi magana tun yana ɗan jariri ɗan matsiltsili a cikin tsumman goyo, to Allah ne baban shi. Wasu kuma suka ce a'a kai shi ne ma Allah. Wasu suka ce a ko dai bari a cewa Allah ne baban shi, shi kuma ɗan Allah, ita kuma matar shi, ita kuma mahaifiyar shi matar Allah. Allah ta'ala ya tattaro waɗannan mutanen gaba ɗayan su ya ƙaryata su, kuma Allah ya ce wannan abu da suka faɗa ya sa sun zama kafirai. Allah ya ce lalle waɗanda suka ce Isa Almasihu ɗan Allah ne sun kafirta.
Sannan a wani wajen ya ce wa'inda suka ce Isa Almasihu shine Allah su ma sun kafirta. Shi da kanshi bayan an ba shi damar yin magana yana tsimman goyo, da mutane suka ce wa mahaifiyarsa, kin zo da abin mamaki ya ke yar uwa Harun, babanki ba mutumin banza ba ne, sannan mahaifiyarki ba karuwa ba ce, amma sai ga ki da ɗa da ba mu san uban shi ba. Ya buɗi baki ya magana ya ce ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi, sannan Allah ya sanya ni na zama annabi wanda zai aiko ni in faɗa muku saƙon Allah. Ga waya ta shigo. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV Malam Muhammad. Malam Muhammad, kana jin mu?
Eh, muna jin, ina jin.
To da farko shekarar Malam Muhammadu nawa kafin mu ji jihar shi? Malam Muhammadu.
8.
Na'am?
8.
8. To na zaɓa maka tambaya ta 22, kana so?
Eh.
To a rubu mana tambaya ta 22 wacce take da wayannan haruffan a ciki, sai ya faɗa mana abin da za a iya haɗawa da wayannan haruffai. Akwai harafin ha'un, akwai dal, akwai mim, akwai kuma mim. Akwai suna ko kalma da za a iya haɗawa da wayannan haruffai Malam Muhammad?
Go, eh.
Me za a iya haɗawa da wayannan haruffan? Ka tsaya ka natsu. Na gama ba su sa maka kirgen cewa ka fara ba da amsa ba. Kaga kenan kana cin bonanza. Idan ka ga na farko ba zai baka ma'ana ba sai ka tsallake ka je na biyu, in ba zai ba sai ka ɗauko na uku.
Halwa.
Na'am?
Eh.
Sai ka fara da na uku, ka ɗauko na uku ka jona da na ɗaya ko da na biyu, haka haka har ka ga dai ko zai baka kalma.
Halwa. Halwa.
Ka yi ba sai ka jera su ba Malam Muhammad. Ko da a rarrabe a rarrabe ne ka ɗauko ka haɗa. Akwai mim, akwai dal, akwai ha. To, Malam Muhammad kana ji na?
Eh.
Ya ake wa'anne harufai ne sunanka da larabci? Faɗa min harufan da ake haɗa sunanka da su. Letters nake nufi na larabci da za a iya haɗa sunanka da su. Akwai mim ko?
Muhammadu.
Na'am?
Muhammadu.
Muhammadu, a'a to ka ba da amsar daidai ai. Shikenan, sanin da ƙoƙari Malam Muhammad. Sai dai na ga kamar mim ɗin ya zama ƙari ko? To ba komai. A duk lokacin da muka samu abokanai masu ƙarancin shekaru sun shigo cikin shirin suna ƙara faranta mana rai. Wannan ke nuna cewa alhamdulillah a wajen karatu da kuma gwagwarmaya ba a bar ƙannenmu ƙanana a baya ba. Iyaye mata da ke ƙoƙarin haɗa mu da su ta waya ko iyaye maza, Allah ya saka musu da alheri. Hakan zai iya sa yaro ya samu gogewa. Muhammad ya san cewa la'alla mu yi takaitaccen takaitawa mutum sama da 100,000 suna kallon shi, sai dai ba kowansu ba ne zai kira waya don ya shiga shirin. Wani ya girme shi, wani ya haife shi, wani ya yi jika da shi. A lokacin da ya ga ya saba magana a gaban irin waɗannan mutanen zai ji cewa abu ne mai muhimmanci a ransa. Sannan wasiya ga ɗan uwa Muhammadu ya bibiyo mu a shirye-shiryenmu na yara manyan gobe da muke gabatarwa na kai tsaye duk ranar Asabar ake gabatarwa. Sannan zai iya yin karatu, waƙa ko wani abu ya turo domin sakawa yan uwan yara su gani. Mun sake samun wata waya. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Malam Muawiya ya sake dawowa.
Tambaya ta 24.
Ta 24. Malam Muawiya ya kyala tambaya ta 7. To tambaya To tambaya ta 24 tambaya ce akan kuɗin wata ƙasa.
Ina ji.
Allah sa ka taɓa jin sunan ko ka taɓa zuwa. Tambaya tana cewa ya sunan kuɗin ƙasar Turkiya? Yana kama da naira fa.
Ina ji. Eh.
Yana kama da naira amma ba naira sunan shi ba. Wayar Malam Muawiya ta sake yin tutsu kuma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske inda ya shirya tsaf domin ya ba mu amsa wannan tambaya. La'alla dai yau Malam Muhammadu bai da rabon samun amsa mana ko da tambaya guda, amma in bai samu ba shirin ya ƙare yana iya bugo waya Domin ba da amsa, sannan za a jaye wannan tambaya ta 24 ga masu kallo. Malam Awai, mun gode da irin wannan ƙoƙari, Allah ya sa a dace. Mun sake samun wata wayar. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Malama Bilkis daga wata jiha, kuma tambaya ta nawa? To wayan Malama Bilkis ta leko ta koma kafin mu kai ga karanta mata tambaya. Yan uwa masu kallo, tambayoyin namu dai suna da sauƙi. A ɗazu Malam Muhammadu ashe ya ta ƙoƙarin bani amsa lokacin da yake faɗan sunan shi, sai ne magana kan cewa da Malam Muhammad da sa'anninsa muna son ku ci gaba da kallon shirin Fagen Gasa, sannan yana da muhimmanci in za ku riƙa kasancewa da shirin mu na Yara Manyan Gobe, wanda idan dama bata bar ku kun samu ainihin amsa, wato ainihin kallon shi a lokacin da ake yin shi ƙarfe 2 agogon Najeriya ba, to akwai lokutan da za ku iya taron maimaici bayan sallar magariba da 'yan mintoci ko 'yan mintuna, domin ya zamanto a yare da yawa sun ga shirin. Tambayoyin da suka rage mana a hannu suna da ɗan yawa. Malam Muhammad ya kamata in sa ya amsa tambaya shi ta 22. Tambaya ta 21 dai tana kan layi, 20 daidai tana kan layi, 19 ma haka, 18 haka, 17 haka, 16 haka, 15, wanda kusan ko kusan tosu ina jin ba a yi ba. Sannan tambaya ta 14 ma tana jiran mai ɗauka, haka zalika tambaya ta 13. A kenan dai har yanzu bai wuce rabi ko ƙasa da rabi na tambayoyin da muka tanadar aka amsa ba. Da fatan za a yi gogoriyo da cincirindo wajen zaɓen wayannan tambayoyi da suka rage a amshe su ko a ba da amsa su kafin lokacin da aka ɗiban mashirin ya ƙare. To ga wani ya ce shi ma ya zama zakaran gwajin dafi wajen ƙarasa ba da amsa. Salamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. To wannan waya ta katse daga shigo wata, da fatan mai ita zai yi ƙoƙarin sake gwadawa. Tambayoyin suna da sauƙi sosai, inda za a tambaye ka babban birnin wata ƙasa, wata ran kuma kuɗin wata ƙasa. Ya kamata ka zamanto wayayye a rayuwarka a lokacinka, ka san abubuwa da yawa masu ɗan mahimmanci a kewaye da kai ko a tattare da kai, sannan ka san ina siyasar duniya ta dosa. Idan mutum ya zama ɗib baya bin komai na labarai, baya sanin komai yake tafiya, to fa wata ran la'alla zai ji ba daɗi. Wani karin magana Malam Bahaushe yana cewa kowa ya rena mai labari, in kaga mai gudu shine. Salamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Hello?
Muna jin ki Malama Lubabatu ko?
Eh.
To daga wace jiha kuma tambaya ta nawa?
Daga jihar Zamfara, tambaya ta 10.
Tambaya ta 10 daga jihar Zamfara. Kamar an yi ƙoƙarin amsa tambaya ta 10 mai hoton Alhaji Shagari, sai dai ki canza tambaya.
To tambaya ta nawa aka?
Daga 11 har zuwa 19.
To ta 11.
Ta 11. Yawwa, tambaya, yawwa, daman ku 'yan Zamfaran nan su ma makaranta ne. Tambaya ta 11 tana cewa karanta mana aya 5 cikin suratul Bayyina.
Suratu
Bayyina. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi.
Eh? Suratu
Albayyina.
Ban ji sosai.
Cikin lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi. A karanta mana aya 5 cikin wannan sura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق
Kina tahiya daidai, ci gaba da karatu.
جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين.
Wa ma tafarraqa bata karantu duka gare mu ba. Wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba
Eh? إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
To sauran aya guda. Haka ne, kina tahiya daidai.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة فذلك دين القيمة.
To ya isa haka nan. A Malama Lubabatu, shekara ki nawa?
32.
30 da
Biyu.
Da biyu. To dan Allah nauyi ne a sa ma yara su haddace wannan sura, sannan kuma su san ma'anarta, musamman wa ma umiru lillahi abdullahi mukhlisina lahuddin da sauran ayoyin da ta kunsa. A yan uwa masu Yan uwa masu kallo, a kullum amfanin shigo da irin waɗannan tambayoyi na cewa karanta mana abu kaza amfani ne mai mahimmanci.
To in Allah.
A cikin amfanin shine wannan sura ta lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina, ga mai karatun littattafai na tauhidi ko tafsirin alqur'ani da kuma manya-manyan littattafai da malamai suke rubutawa, sau da yawa suna rubuto cewa a wajen fassara wa'annan ayoyi cewa Allah bai ɗora wa bawa komai ba. Duk waɗi tashin da muke na sai na nemi kuɗi, sai na gina gida, sai na yi kaza, sai na abin da Allah yake so a wajenka shine ka bauta wa Allah. Shi kuma Allah zai iya maka da sauran abubuwan. To sai ya zamanto mu yanzu bauta Allah in muka ɗauka sallah wadda la'alla a asuba za ka iya yin ta a minti 5 ko minti 6, a zahar minti 4 ko minti 5, la'asar haka, magariba kana iya yin ta minti 7, isha'i minti 10 ko asuba minti 15. Gaba ɗayan ka haɗa bai wuce awa. A awa 24 nan muna iya riƙe chatin mu yi shi awa 9. Amma bautar Allah wadda Allah yake son ta sai ka ga ta gagare mu. Malama ta iya karanta Ƙur'ani da kyau, sannan muna fatan Allah sa ta iya fassara shi haka. Idan ba iya fassaran ba, a koyo wannan fassarar, sannan 'ya'ya a koya musu fassaran wa'annan ayoyi abin da suka kunsa, saboda so da yawa wannan ayoyi ko wannan surori suna cikin surorin da mutum yake koyan su ko a bakin yayi ko a bakin iyaye mata ba tare da ya shiga makaranta ba. Allah saka wa Malama Lubabatu da alheri wajen amsa wannan tambaya daidai a wajen karanto wa'annan ayoyi na cikin Suratul Bayyina. Malama Lubabatu da Zamfara, Allah ya saka da alheri, da fatan zaki ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen mu na Africa TV 3. Mai tsoron shiga, kaga tambayoyin suna da sauƙi, sannan ba ko da yaushe ba ne ake cewa a karanta aya 5. Wani lokaci aya ɗaya ce za a kawo maka sai a ce a cikin wace sura wannan aya take. Wani lokaci kuma tambayar ta zamanto ma asira, ka taɓa ji sau ɗaya kuma ka haddace. Wani lokaci kuma tambayar ta zamanto tarihin wani annabin, wani lokaci kuma ta zamanto tambaya ce akan garuruwanku da kuke rayuwa a ciki ko kuma harshen Hausa. Wani lokaci ma ƙasarka da kai kake a cikin wannan ƙasa za a iya maka tambaya. Don haka kada a ji shayi ko zulumin bugowa ko ganin cewa zan iya amsawa ba daidai ba. Babu wanda aka haifa da iyawa. Ana ma wannan al'umma ta mu take da cewa al'ummar karatu. Farkon abin da aka fara umarta annabin mu da shi lokacin da aka masa wahayi shine yayi karatu, kamar yadda kowa ya san wannan kissa ta samun Sayyidina Jibril da ya zo ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin kogo. Farkon abin da ya fara ce mishi i karatu, annabi ya ce ni ba mai yin karatu ba ne ko ban iya karatu ba. Ya kama annabi ya matse shi har ya gajiyar da shi, irin wahala da aka sani ta neman ilimi dai. Daga baya ya koya masa ayoyi 5 na cikin na farkon Suratul Qalam mai iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, zuwa ƙarshen wa'annan ayoyi. Don haka al'umma ce ta yin karatu. Idan mutum ya gwada in bai yi daidai ba, daga nan in aka bashi amsa ya koya, ko kuma bayan gama shiri yana iya tambayan na kusa da shi ya koya mishi. Ba abin mamaki ba ne ka tambayi matarka in ta zama ita ma alarammiya ce, ce to wai ni wannan aya ko wannan sura da aka tambaya su yi yaya cikwatanta yake, ko kuma ki tambayi mai gidan naki, idan ya zama ya sani shi sai ya koya miki. Kamar yadda yake hadafin shirin dai akwai nishaɗantarwa, ilmantarwa da kuma wayar da kan al'umma a ɓangarora ko a ɓangarori daban-daban na ainihin rayuwa. Har yanzu dai tambaya ta 14 tana ɗaga wa masu kallo hannu, ta 21 ma to ga wani ya zo zai amsa su duka. Salamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Malam Tanimu daga wace jiha kuma tambaya ta nawa?
Daga jihar Kebbi, tambaya ta 12.
Tambaya ta 12, yawwa yayi daidai. To sai dai ai yan jihar Kebbi duk sun san amsa wannan tambayar. Tambayar tana cewa idan Bahaushe ya ce sheɗa, me yake nihi da ita?
Wa alaikum salam.
A Malam Tanimu, abinda za ka yi sai ka daina Ƙoƙarin za ka yi ka ji mu ta waya.
Daga jihar Kebbi.
Malam Tanimu ya jaye mana tambaya guda. Ba Malam Tanimu kaɗai ba, ga dukkanin mai kallon TV, ba sai shirin fagen gasa ba, duk wani shirin kai tsaye ka yi ƙoƙarin rage akwatin talabijin ɗinka. Bayan ka rage akwatin talabijin ɗinka sai ka ji mu ta waya kamar muna waya da kai. Idan ka ce sai ka ji muryarka a akwatin talabijin, To zai zamanto mu muna jin ka wato cikin jinkiri. Dududu abin da ya rage ma shirin ya ƙare bai wuce minti 2 ba, don haka wata mai rabon ko wani mai rabo zai iya shigowa mu amsa shi ya zama wayar ƙarshe ko wayar kusa da ƙarshe. Tambayoyin da suka rage ga suna a jikin akwatin talabijin daga tambaya ta biyu ta shida, duk da ya kamata a janye tambaya ta biyu saboda Malama Ummu Aslam ta amsa ta. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum assalam.
To Malama Bilkis, kin dawo kenan. Tambaya ta nawa?
Tambaya ta shida.
Tambaya ta shida. Tambayar tana cewa faɗa mana cutar da take yawan yaɗuwa a lokacin sanyi.
Cutar da take yaɗuwa a lokacin sanyi.
Eh, sai ki ji an ce ai sanyi ya shigo, ni ma ina cuta kaza, ni ma wallahi cuta kaza ta kama ni. To ga alama.
Cutar mura.
Cutar mura. Ki haƙuri, kin yi tari na ce ga alama. Wannan amsa ta yi daidai, Malama Bilkisu. Daga wace jiha?
Daga jihar Maiduguri.
Daga jihar Borno. To ya kyau, Malama Bilkisu, kin ba da wannan amsa daidai daga Borno. Minti 1 ya rage mana, ban sani ba za mu samu tambaya ɗaya ko kuma tambayar Malama Bilkisu za ta zama ita ce tambaya ta ƙarshe. Ko da dai ba a sa tambayar malama, ko da ba a samu wata tambaya ba sai ta Malama Bilkisu aka tsaya da ita, za mu gode ma yan uwa abokan aiki da suka dafa ma aikin, musamman Abdulhayy Tayyib da ke ɗaukan hoto da kuma Muhammad Ibrahim mai haskaka shirin. Ba manta da Muhammad Awad mai zirga-zirga ba, sai injiniyan Malam Basil, injiniyan sauti Ibn Majahal Bukhari, zakakuran matasan da suke dafa ma shirin su Malam Nazif Sadis Abdulhamid da kuma Yahya Ahmad MBKK da furodusan shirin Ammar Muhammad Suleiman. Kwana biyu mai kallo zai ce bai ja kira Malam Shahir ba, to an kusan kiran shi. A madadin dukkanin waɗannan gabaki ɗayansu da kuma Waladin Abdulghafur. Au, na manta ban faɗi sunana ba, ni naku Umar Alhaji Yusuf mai gabatarwa, da kuma madadin Waladin Abdulghafur wanda shi ke bada umarni a cikin shirin. A madadin dukkanin waɗannan da na kira gabaki ɗayansu da kuma sauran abokan aikin da ba sai na ambace su ba masu ba da gudunmawa a bayan fage, nake cewa ku kasance da sauran shirye-shiryen Africa TV3 a ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Maza har mata, manya da yara ba warewa, yau ga shirin ku mai wayarwa dan ci gabanmu mai ɗorewa domin mazan mu kai har mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Ta shafi dukkanin fannonin duk rayuwar mu har addini har ma da ilmukan zamani domin samari har 'yan mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata.